Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda a yau shirin ya samu bakoncin Kwamar Shamsu Lawali Bilbis, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kwamar, barka da shigowa.
Barka da.
To alhamdulillah, a yau a cikin shirin namu za mu yi dubi ne, waiwaye, za mu duba ababen da muhimman batutuwa da suka faru a makon da ya gabata, inda mun ga ababe da yawa sun faffaru, wanda kuma da ciki babban abin da ake gani yake gudana shine batun maganan wato kofin nan na ƙwallon duniya, wato gasar da ake yi a ƙasar Qatar, inda kuma akwai ababe musamman ma na siyasa da suka faffaru a makon da ya gabata, wanda ake ganin cewa ya ja hankalin al'umman Najeriya, musamman idan muka dubi irin wato kotuna da suke ta wato yin wato hukunce-hukunce da ya shafi jam'iyyu daban-daban, da yadda ake ta ƙoƙarin tunkarar zabukan shekara ta 2023. To a yanzu cikin abin da za mu iya mai da hankali a kai, bari mu fara da jihar ta Zamfara, inda ko a satin da ya gabata ha yanzu dai wato shi Dr. Dauda Lawal Dare, in ba ku manta ba, a farko-farkon tafiyan na an samu wata matsaloli inda har ta kai su ga kotu, kotu kuma ta soke shi wannan zaɓen fidda gwani da aka, wanda ya bashi daman zama dan takarar shugaban kasa, dan takarar gwamnan jihar Zamfara, wanda kuma daga baya aka ƙara samun irin wannan matsala, wata kotu kuma ta ƙara rushe wannan, inda kuma suka ɗaukaka ƙara. Shamsu Lawali Bilbis, mu duba siyasar jihar ta Zamfara. Idan ka dubi ita jam'iyya mai mulki, musamman ƙarƙashin jagoranci shi Bello Matawalle, wanda mun san cewar daga jam'iyyar ta PDP ya dawo ita wannan jam'iyya ta APC din, wanda kuma jam'iyyar ta PDP din anan ya samu wannan mukami din na gwamna tare da 'yan majalisun jihohi da na dattijai da dai makamantar da idan ka duba waɗannan. Sannan idan ka dawo ɓangaren baya ga shi a ita wannan kujera na gwamna, idan ka dubi halin da kuma ake ciki, musamman irin su Sanata Kabiru Marafa, wanda tauraro su ta yi fice ba ga jihar Zamfara ba har da ƙasa ga baki ɗaya, irin gudunmawa da ya ringa tashi a majalisa, ana jin muryarsa, ana ganin sa wajen tsayuwar daka akan al'ummansa, wanda mutane idan ka dubi matsalan tun daga ita da tadalawan da kuma matsalan da ta dabaibaye jam'iyyar ta mai mulki, jam'iyyar APC, da kuma karɓuwar jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara, me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana. Abdul Fatah, kamar yadda ka tambaye ni, zan faɗi iya daidai abin da na sani ne, saboda ka san ba lallai bane in san komi, ko ba haka ba?
Na lalle fa.
Kaga ka yi magana akan jam'iyya ta PDP da kuma ɗan takararta da soke zaɓen da aka yi, wanda ita PDP a yanzu a jihar Zamfara wani abu ne wanda kawai za mu iya ɗaukar shi ikon Allah ne ya zo mana da wannan abu, ba wani ba. Don abu ne wanda ya faru wanda ba wanda ya taɓa tunanin zai faru. Sannan shi ɗan takarar jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda a lokacin ni abin duk da zan faɗa maka ba wai zan yi shi akan an bani labari ba ko kuma a'a, an yi shi a gabana ne.
Ganau ne.
Na'am.
Ina wurin aka yi primary election, aka turo kowane ɗan takara ya turo wakilin shi. Kuma INEC ta tura, kuma duka police sun tura, DSS sun tura, party sun tura, an yi primary election. Halattaccen zaɓe aka yi. Gab da za a gama zaɓe, wannan ɗan takara ya fito ya ce shi bai yadda ba, kaza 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 kaza. Bayan an yi zaɓe an gama, ya ɗaukaka ƙara, ya je ya ce shi bai yadda ba. Kotu ta biye shi, ta ce ta soke zaɓe. A matsayinka na mai nema, a koda yaushe dole ne ka kasance mai biyayya. Wannan soke zaɓe ya sa su kuma shugabanni na fati da shi ɗan takara da asalin waɗanda ke tare da ɗan takara suka yadda da soke wadda kotu ta idan sun bi umarninta ne, suka dawo aka sake zaɓe, kuma still shi ya ƙara cin zaɓen nan. Wanda mu a hasashe na mu waɗanda muke ganin tafiyar yadda take, shi mai ƙara ba ƙarfin shi ba ne, wani hadari ne wanda ya taso a jihar Zamfara, babu wani wanda ya isa ya tsaye da shi sai Allah, don ba wani ya tado da shi ba. A jihar Zamfara dai ban tunanin an taɓa ɗan siyasa ko kuma ɗan takarar gwamna mai kwalitin wannan mutumin.
Shi Dr. Dauda Lawal Dare, ban tunanin an taɓa wanda ke da quality, cikakken quality irin nashi.
To menene yake da shi da ya zarra a sauran mutane, musamman shi gwamna mai ci?
Yawwa, ai kaga a duk inda za a ce wannan yana takara, wannan shine mai kujera, da wahala ka samu ɗan takara ya fi wanda ke bisa kujera kamar taimako, ayyuka. To mu na jihar Zamfara sai aka samu ɗan takarai ya fi gwamnan mai ci aikin, ya fi shi taimakon, ya fi shi kula da al'umman, ya fi shi tallafa ma al'umman. Duk wani abun da ka sani, shi ɗan takarai ya fi gwamnan. Sannan kaga kamar abin da ya sa
Amma ba ka ganin ko shi ma yana haka ne saboda yana neman kujera ya hau? Ba wai wani abu ne na kamfen ba wanda shi ma in ya samu ya hau din duka za a ga duk san makal.
Eh, to ke ma kin zo da magana, amma abin da yasa na ce ya fi shi quality, Dauda Lawal Dare ba ɗan siyasa ba ne. Ina so ki fahimci wannan. Shi ya shiga siyasa ne ba don komi ba, don halin da jam'iyyar da jama'ar Zamfara suke ciki. So da wani hali ne wanda ya kamata duk mai tausayi ya tausaya muna a jihar Zamfara. Shi mutum ne ma'aikacin gwamnati wanda ya ritaya yake kasuwanci, kuma ko da yana aikin gwamnati ya taimaki Zamfara, kuma yana kan taimakonta, kuma ya tallafa ma al'umman jihar Zamfara. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa jama'a suka kira shi domin ya zo ya takara, don suna kyautata zaton idan ya samu wannan wurin to za su samu sauƙi. Wannan shi
Wato mutane ne suka sa shi ma, ba ra'ayinsa ba.
Sosai, don an yi lokacin da aka yi ta kiran shi yana ma nuna bai su. An yi lokacin da aka yi ta kiran shi yana avoiding na wannan maganan ga mutane, har aka ci ƙarfin shi ya zamanto ya sa ra'ayin shi a wurin, sakamakon ana nuna mai taimakon da zai yi zai iya samun sakamako a wurin Allah.
Na'am, to amma kana ganin cewar ita jam'iyyar hamayya ta PDP za ta iya ja da jam'iyya mai mulki, kasancewar shi ne a gwamna mai cikakken iko tare da dukkanin abubuwa yana hannunsa? Kana ganin cewar ita jam'iyyar PDP a Zamfara ta iya wani tasiri?
Eh, to ai maganar ja da kake yi ga jam'iyya mai mulki da jam'iyyar adawa, duk wannan abin da kake gani hukunci ne na Allah. Sannan a matsayinmu na ɗan adam yanzu, mu mun san cewa Alkur'ani ya riga ya gama cika tun shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama sauke ayoyi, amma idan abu zai faru Allah yakan haska maka. Ba wai jiran zaka a ce ma yi kaza ba, a'a, in Allah ya haska ma shine zaka bi wannan wurin. To a duk hasashen da muke mu yanzu a matsayin mu na ɗan adam wanda Allah ya nuna mana wata mafita, to a jihar Zamfara ba mu da wata mafitar da tafi Dauda Lawal Dare. Wannan bawan Allah, abin da ya fi mu yi addu'a a kan shi, mu kuma sa ran mu cewa in Allah ya bashi wannan, Allah ya bashi ikon yi muna adalci. Saboda na ɗaya, shi gwamnan mai ci yanzu, ayyukan da ya buɗe na Daudan, shi kan shi ya san suna da yawa a jihar Zamfara.
Wanda Dauda ya yi.
Garanti ne wannan.
Aka gayyace shi, shi gwamnan ya je ya buɗe ayyuka.
Garanti ne wannan. Aiki da ya buɗe wanda shi Daudan ya yi Ya gayyato shi ya zo ya buɗe da kansa, shi ya san suna da yawa a jihar Zamfara.
Da kansa.
Sannan shi gwamnan da yake ci yanzu, aikin da Daudan ya yi ma Zamfara har yanzu bai mai su ba, a shekara 3 bai yi su ba. To kaga wani abu ne wanda shi ya yi abun nan ne ba don yana tunanin takara ba, ya yi abun nan kawai wata ilhama ce Allah ya bashi, tunda Allah ya azurta shi sai ya taimaki al'umma. Sakamakon haka su kuma Zamfara ganin suke ba su da wata hanyar da ya kamata su saka ma Dauda irin wannan hanyar.
To me kake gani ya jawo wa ita jam'iyya mai mulki ta wato APC a jihar Zamfara, me ya jawo wato kimata da darajarsa suka fara kaucewa a idan talakawan Zamfara?
Yi to kima da darajarta, abin da ya ƙara kawo na kasunta, na ɗaya akwai cin mutunci.
To ta ciwo mutunci?
Yawwa, al'ummar da take jagoranta.
To ta ina?
Yawwa, ka su ka sai abin da ke faruwa. Kaga abin da nake nufi anan, ai kowa ya san Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi a arewacin Najeriya wanda ba ta da kwanciyar hankali a yanzu. Shi kuma talaka wanda yake arewacin Najeriya yanzu ba wani abin da yake so irin kwanciyar hankali, Zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Don shi talaka yanzu ko gwamnati ba ta mai komai ba, in zai je gona ya noma, ya dawo ya kwanta gidan shi, a gama abinci ya ci, ya je ya sallah, shi hankalin shi kwance, ba ruwan shi da wani aikin gwamnati. In ka je irin Zamfara, mu ba mu damu da wannan aikin ba, wannan noman shi ne. To amma a matsayinka na talaka, gonarka ta gagare ka, ba aikin gwamnati kake ba. Mai aikin gwamnatin ma bai samu abin da yake so ga aikin gwamnati ba, sannan gwamnati bata kula kan abin da ake maka ba, balle kai tunana an ɗauki mataki, abin ne bai zo ƙarshe ba. Kaga wannan kenan. In muka koma ɓangaren aiki na yau a gina al'umma, ɓangaren yi musu asibitota don kula da lafiyarsu, Makarantu don kula da ilimin yaransu. Wannan ma mun samu naƙasu, wanda duk al'ummar da ta rasa wa'annan dole ne ya zamanto ta yi zama koma baya a cikin al'umma.
Ana samun gwamnatocin jihohi tare da 'yan majalisunsu na tarayya da na jihohi sukan yi ƙoƙari wajen samar da ayyuka da ake kiransu project constituency da turanci, waɗanda ake kaman yadda ka yi magana asibitoci, akwai batun maganan yin asibiti, wato gyara makarantu, hanyoyi. Kana nufin cewar shi wannan gwamna Bello Matawalle bai waɗannan a cikin a jihar Zamfara ba?
Ni dai ban san su ba, kuma bai yi ba.
To baka tunanin wataƙila kana nan birnin tarayya Abuja shi yasa baka san
A ai magana birnin tarayya daga gani nan, kakka ɗauka wai maga hirar da zan yi da kai nan wani ke gaya ma. A'a, yanzu ina so ka san cewa gobe kamar yanzu ina Zamfara ko jibi. So da in ka kula, mun daɗe muna communicating akan saduwar mu, Allah bai yi ba.
Kwarai da gaske.
Ina Zamfaran nan ba duk abin da zan gaya ma shi zan faɗa ma wanda na sani ne, wani an yi gabana.
To yanzu kana nufin cewa shi Bello Matawalle a cikin shekaru 3 nan bai yi komai a wajen Zamfara?
Ni ban san abin da ya ba.
Babu wani aiki da ya
Ban san abin, akwai ayyukan da aka ɗauka. Ai abin da ake nihi project.
Amma akwai project. magana.
Ina zuwa. Abin da ake nihi aiki. Kai ne misali ka ce za ka gina asibiti ko sai ka sa fila ka ɗora amma baka rufa ba, kana ga kayan asibiti kenan?
Aiki bai kammala ba.
Da yake nan kaga ai ya ce zai filin jirgi. To wannan filin jirgin, a matsayinka na ɗan jarida, assignment ne ka binciko ko jirgin nan ya fara sauka ko kuma an gama ko ya Yawwa, ko iska ya sa ya makale.
Ko ya tashi ya makale a sama.
To ɗaya kenan. Ni biyu, ina zuwa, ai ni ina baka assignment ne a matsayinka na ɗan jarida, ko ba haka ba?
Ba da ba ai mun fita, Fatima za ta yi mana browsing sai ta nema mana jirgin jihar Zamfara.
To sai ki riƙe sai ki riƙe Hajiya Fatima. Na biyu, hawan shi na farko akwai Gusau Hotel, wanda tashin farko duk munan da muna yara mun tashi mun ga wannan. Ba wani lalacewa ba, ba mutuwa ba, za a iya renovating, ya rusa. Ya ce zai sake.
Ya rushe duka hotel ɗin.
Kuma ba a sake ba?
Eh, shi ma ina so ki binciko sun gama shi ko yana ko ya abun yake.
Masha Allah.
Amma ni na san cewa Gusau Hotel yanzu ba
To ai shi sa yake son a ƙara bashi dama na biyu saboda a samu a ƙara
Waɗannan ayyuka ɗin su kammalu.
Wannan ke kuma Malama Fatima kin faɗi ra'ayinki ne.
Ta ra'ayin da waɗanda.
To amma idan ka duba za ka ga a baya kafin zuwa gwamna Matawalle, kamar yadda kuke sa wa shi Dauda Dare a irin kuke ganin cewa Tsammani.
Tsammani.
To haka shi kanshi Matawalle kafin ya hau wannan kujera, gani kuke idan ya zamana cewa ya hau wannan kujera ko komai naku na Zamfara ya kau. To sai ya zamana kuma cewa gashi yanzu ya hau, shi ma kuna ganin ba ku sami yadda kuke so ba. Anya shi ma wannan daren ba in ya hau za ku ga kawai gwara a baku safiya ba?
To Malama Fatima, bari ki ji.
To.
Matawalle idan zai shekara 100 yana fitowa takarar gwamna, ba ran da zai ci jihar Zamfara. Ai ba ciye ba, ko baki san record ɗin tarihin yadda ya hau ba?
Mun san komai, mun sani.
To kin gani, a matsayin ki na yan jarida ke kin san ba ciye ba, ko ba haka ba?
Mu ko muka sani.
Wani abu ne wanda a lokacin da Matawalle 2019 da yana campaign, in ka ga ya wuce ma za ka yi tunanin wani dan majalisa ne na tarayya ko na jiha ke campaign.
jiha
Ba kowa ya tunanin gwamna Matawalle ba ko makamantan haka. Kuma an jefa ƙuri'u, an ba shi tazarar ƙuri'u fiye da tunanin shi, don ko local government ɗin shi bai ci ba. Sai ya zamanto aka samu wata matsala tsakanin jam'iyya, wasu sun ja, wasu sun ce ba su yadda ba. Kotu ta ansa Ta ce tun daga gwamna har zuwa rep, senate, ta ba PDP.
APC kenan.
Shi ya kawo gwamna Matawalle. To ashe ko in kika ga wani mutum, wani gwamna yanzu a Najeriya wanda ya kamata ya ɗauki mutane gaba ɗaya ta da su lokaci ɗaya, ba wanda ya wuce shi, saboda an baka abun nan ka same shi a sama.
Kuna ganin kawai kamar shi ya tsinci dami a kala ne kenan.
Haka take ma, ba wai muna gani ba, haka take.
To bari in dan komar da kai baya, Shamsu, a cikin abubuwan da ka zayyano, kai batun maganan a asibiti da ya fara ginawa bai kammala ba, sannan kuma ga batun maganan Gusau Hotel wanda shi ma har yanzu shiru kake ji. A mu koma cikin gidan gwamnati na jihar Zamfara ta Gusau, ai shi wannan kuma an samu sauye-sauye da fasali na gidan gwamnati da wasu sababbin gine-gine.
To tambaya ta kai, ni ma zan tambaye ka, shi gidan gwamnati yana cikin aikin da talaka zai ce ya amfana da shi, saboda Allah, a matsayinka na shugaba? Ina zuwa, ina zuwa Abubakar.
Amma ka san Shamsu, sai an samu daidai, ma'ana an samu kwanciyar hankali da inda gwamnati, wato shi gwamna zai zauna tare da sauran mutane masu gudanar da ayyuka domin a samu daman gudanar da aiki.
To ina so ka san wani abu guda. Wani abu ne wanda ina ga kaman an hau kujera ba plan.
Na ya za a tafiyar da gwamnatin da sauransu.
To ai da bai shirya ba.
Ba a san ba yawa. To ai ko baka shirya ba, in kana da plan da mashawarta, ba za ka yi wani abun da zai zamanto bai da amfani ba.
To amma Shamsu, ai ana ganin cewar waɗannan da hare-hare na 'yan bindiga da suka ta'azzara mutane, suka damu al'umman jihar Zamfara, ana ganin watakila shi yasa irin taimakon al'umman da ake waɗanda 'yan bindiga ɗin suka kashe wa iyalai, misali wasu yara an kashe musu iyaye, mata sun zama zaurawa, watakila a nan ya karkatar da hankalin gwamnati. Watakila ko kaman ba ku ga hakan ba, saboda hakan bai shafi ta ɓangaren da kake ba.
A to ai in ka ce a nan ya karkatar da harkar gwamnatin kuma, da yanzu abin ya kai ƙarshe in Allah ya da ko an samu sauƙi.
To kana nufin wanda su abin ya shafe su ba su samu ba san da cewar ana yi ba?
Ai yanzu in ka je Zamfara, a kamfen ɗin Zamfara, in ka shiga wani ƙauyen cewa suke ba mu son komi na mu, Allah kawo mu zaman lafiya, ku taimake mu a kawo mana ƙarshen wannan matsalai.
Ba ma sa son.
Ba mu son kuɗin ku, ba mu son komi. Ni na je buɗe kamfen, akwai wani Bello Hassan da ake ce mu Bello Hassan rep ne, Shinkafi Zurmi. Ina wurin.
Na'am.
Mun je a wurin, idan ka je wani ƙauyen in za ka wuce suna faɗin daji muke kwana, ba mu kwana gidajenmu, daji muke kwana. Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana ƙarshen wannan matsala, ku taimaka mana, mu PDP za mu. Ka gani? Sannan shi wannan Bello Hassan ɗin ga strategies na siyasa shi dole ka jinjina mai, wanda mun je wurin nan da ya hau mambari bai soki wani ba, kamar yadda za ka ga wasu 'yan siyasa sun hau mambari mutum yana yayi kaza ko kuma wane miye ko wane waye kaza. Shi ya tambaye su ne, wakilcin da kuka tura ni yayi muku? Yayi. Kaga ya yarda da kanshi kenan. To Bello Matawalle ya hau mambari ya ce wakilcin da Zamfara ta sa shi yayi, ya hau mambari.
To za mu gayyace shi wata rana, za mu buɗe layi mu tambaye shi, sai su Zamfaran su ba da amsa.
Sai ya hau. Ai bari in gama, duk da muka buɗe layi da kai nan zaka sha mamaki. Nan dai a ce yanzu kana hira da ni ka buɗe layi a matsayin Zamfarawa za su kira ka. To zaka sha mamaki. Dan ban taɓa ganin wanda ya samu kujera ya yi wasa da kujera har ya zo ya samu baƙin jini ga al'ummar shi irin Bello Matawalle ba. Zahirin magana kenan. Saboda shi shugaba na ɗaya an san shi shugaba mai tausayi, shi ne ake ce ma cikakken shugaba. Tausayi yana ciki, adalci. Kudu in an ce tausayi duk ya ƙunshi wa'annan, kulawa da al'ummar kaya suke rayuwa da sauransu. Amma ba zai yiwu a ce ka ba al'umma suna tafiya randomly sai lokacin takarar ka ya zagayo ka dawo ka ce kai za ka nemi takara. Shi yasa na gaya ma wannan iskan mai kaɗawa Zamfarawa kuma wani abu ne Allah ya kawo mana wanda from 99 da aka fara siyasa a Zamfara ba a taɓa samun wayewa kai siyasa ba irin wannan lokacin a Zamfara. Saboda mu da Zamfara in an shiga ɗaki ya kin fahimta kenan.
Kawai jan ku ake sai ku bi.
In an shiga ɗaki aka gama abin da za aka ce an baka kujera kaza, da an hito kowa ya bi.
Raƙumi da akala ake muku kenan.
Yawwa, to haka take. Amma wannan time din ai su kansu sun gani. Kai ka san 2019 kamar yadda ka kawo magana Kabiru Marafa, ai ya yi a rawa a gani ne kace ko ya yi meye dai kai ka sani.
Ya yi taka rawar gani.
To kai ka san wannan ko ba haka ba?
Tauraruwarsa ta haska.
Ku bai taka muku ba kenan.
A 2019 A'a, ai kan shi ya taka ma rawar, amma yanzu ne ta bayyana. Ita wannan rawar ganin da ka ci, to kan shi ya taka ma ba talakawan Zamfara ba.
Me yasa kake faɗin haka?
Yawwa, kaga shi Kabiru Marafa ɗan siyasa ne wanda shi kan shi ya sani ba wani ba, kuma san kan shi yake ba wani ba. Kowa ya san 2019 talakan Zamfara gaba ɗaya tunaninsu Kabiru Marafa yana faɗa ne don su. Sau da ya tashi majalisa ya yi challenging ɗin gwamna Abdulaziz Yari, ya yi challenging ɗin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara akan ana abubuwa sun yi shiru, su ma sun sani, har ma akwai inda yake cewa da ma sanin su da sa hannunsu.
Duk ya faɗi wannan a majalisa.
Sai talakawan Zamfara irin suka harzuka suka gano ga mai son su, tunda har yana faɗin matsalolinsu, wanda a wannan lokacin tiket ɗin gwamna yake nema ba a bashi ba. In ba kai na cikin Zamfara ba ko kana cikin system ɗin baka sani ba. Tiket ne in an bashi tiket a ce shi aka ba ba ko guna ba, shi ba zai faɗi wannan magana ba. Shi ne the best thing da ya sa yi wannan maganganun, sai ya ja al'ummar talakawan Zamfara wanda su ba su san me abun yanke tafiya ba. Amma mi dama Hausawa sun ce shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Yanzu da ta bayyana ai kaga ta gaskiyar ta buɗe.
Menene ta buɗe?
Yawwa, an yi lokacin da in Kabiru Marafa ya sauka Sokoto to Zamfara zai awoyi bai shiga ba.
Saboda me?
Saboda mutane.
Tsaro ko kuma me?
Mutane dai. Ana tunanin ai shine mai son su, shine ke son faɗi wa duniya halin da suke ciki, suna tarbar shi.
Ma'ana mutane suka tarye shi kenan.
To amma ka bincika, ai sati 2 da ya wuce ya shiga Zamfarai, ya faru? Akwai garuruwan da in ma ya wuce banda sun gama mai kuwa ba su yi sai sun wanke titi.
To.
Saboda sun gano ba dan su yake ba.
Ba ka ganin wataƙila dattin da ya wuce da shi ne yasa ake
To A wani datti? Shi ya kawo dattin ai, suka goge suka goge wanke titin.
To ina ganin Shamsu, za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai daura. Fatima, gare ki.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka gari ya waye. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa, inda shirin muke tare da wato Shamsu Lawali Bilbis, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum, inda muke tattauna batutun da suka faru a muhimman, wato muhimman batutuwan da suka faru a satin da ya gabata, inda kuma ya kai mu ga farawa da batun maganan wato Dauda Lawal Dare, wato dan takarar gwamnan jihar wato a Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PDP. To Shamsu, barkanmu da dawowa.
Barka da
To alhamdulillah, idan muka dawo ɓangare abin da shafi kana batun maganan shi Kabiru Marafa a kafin wato lokacin da shekara ta 2019, irin yadda farin jininsa da yadda mutane suke ribibinsa da dai makamantansu, wanda kai a naka fahimta wata kana ganin cewa duk abubuwan da ya ringa a shekara ta 2019 yana neman tikitin gwamna ne. To anya kana ganin cewar ba yana yi ne don mutanen jihar Zamfara ba?
Ai in yana yi ne don mutanen Zamfara ma, ai Allah ta nuna. Saboda da bai samu tikitin gwamna ba, at least ya fi shekara 2 ko Zamfara bai je ba, kuma baka ƙara jin shi ba. Ai kamar yanzu gidan TV nan ne, ai ni ba dan takara ba ne, amma zan iya zuwa in faɗi matsalar Zamfara. Kaga kamar shi yana da dama zai yi a BBC ko wani channel ya ci gaba da wannan advertisement din na matsalolin da suke cikin a Zamfara, amma ya koma ya shiru. Kaga wannan kenan. Sannan yanzu mu mun sani a yi lokacin da tsakanin shi da gwamnan ba a shiri, ya fito shi ma yanda ya a APC a lokacin haka ya zo ya ma gwamnan, ya yi challenging din shi da sauransu. Yanzu da ya ba shi ticket na sanata, ka ƙara jin ya yi magana? Ka gani kenan ba dan talaka yake yi ba. Sannan su talakawan Zamfara, mu yanzu alhamdulillah inda muka gode ma Allah, sun gama gano waye ke yi don su. Yanzu kaga kamar irin yan takarkarin da muke da su, kamar irin shi Honorable Ikira Aliyu Bilbis, dan takarar sanata a Zamfara Central kenan. Yanzu ba zai shiga wannan wurin ba ka ce a Ikira Aliyu Bilbis, in ka ji ya je Ingila ka ce to ya ci sanata, ka ji shi can yana tafiya Ingila, ko ka ji shi America, ka ji dama wurin zuwan shi ne.
Dama wurin zuwan shi ne. Kamar irin Dauda Lawal Dare, ba zai ci gwamnan Zamfara ba ka ji shi Ingila ka ce ya kwashi kuɗin ku ya Ingila, ko ka ji shi America ka ce ya kwashi kuɗin ku ya Dama wurin zuwan shi ne.
Dama wurin zuwan sa.
Ka gani, kaga sun bambanta da wanda shi bai san ko ina ba, amma yana cin wannan kujera zai dinga tafiye-tafiye, ya dinga yin nan, ya yi nan, ko ba haka ba? Wannan gogaggu ne, sannan manyan mutane ne, suna cikin national number ma, ko ba haka ba? Kaga ba maganin ka ce wai wane ya ci kujera ya tsallake. Ikira Aliyu Bilbis kafin ya nemi takarar sanata ya yi minista sau biyu, kowa ya sani. Kaga ko wanda duk yayi minista a Najeriya ya wuce ka ce ka ji shi Ingila ka ce wai yanzu ya fara zuwa Ingila.
Sabon shiga ne.
Sabon shiga ne. Sannan kuma wanda ya yi minista, ko kuma irin Dauda mai quality, ko wanda ya yi minista kamar irin Ikira Aliyu Bilbis, ya wuce yanzu zai yi takara ka ce wani plan yake da shi ga al'umma. Saboda mutum ne wanda tun duniyar da ya yi ciyaman na Tsafe Local Government. A ciyaman ɗin shi na Tsafe, har yanzu da nake magana nan da kai, ba a taɓa samun wani ciyaman wanda ya yi aikin rabin nashi ba a samu ba a local government ɗin nan, wanda mafi yawancin ayyukan shi sai dai a zo a yi fenti, a gyara, a ci gaba da amfani da su. Har yanzu suna nan a matsayin shi na ciyaman. Yawwa, ka gani inda muka samu matsala Zamfara, ai other state ba wai allocation ɗinsu suke amfani da shi ba. Za ka ga suna kiran different organization ne. Za ka ga ana kiran wasu irin UNICEF, irin World Health Organization ɗin nan da sauransu. Za su zo su invest na wasu abubuwa a jihar ku, su kawo muku ci gaba, a gina muku asibiti, a kawo muku magani, ku ba da percentage. Haka ake yi. Shi Ikira lokacin da yana ciyaman, ai duk irin haka yi. To shin Zamfara ba ta da allocation ne? Ai tana da shi, kamar da ake ma kowace To ai ka gani, ya kamata mu tambayan nan yanda kai man ni yanzu ai ban iya baka amsa.
To ina yake zuwa? To lalle sai ka nemi wani amsa. To kasancewar Zamfara tana ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali, wanda duk inda dan Najeriya yake, duk inda mutum dan adam da yake a duniya, in ya ga halin da Zamfara take, dole ne ya tausayawa halin da Zamfara suka shiga, suka tsinci kansu a ciki, musamman idan ka je ka kalli 'yan gudun hijira, sannan idan ka dubi matasa din da yawa, saboda wato kauce ma shiga wannan matsala din, duk sun yi hijira sun shiga manyan birane, wasu suna aikin kabu-kabu, wasu suna aikin kasuwanci irin daban-daban da dai makamantansu. Idan har shi dan takarar naka, gwanin naka, shi Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya bashi nasara ya zama gwamna misali, me kake ganin zai yi domin dawo da 'yan Zamfara, ya sanya musu son jihar tasu, su baro ma inda suke su dawo gida, domin duk inda kake gida ya fi shi?
Eh, to kaga wannan abu ne mai sauƙi a yanda nake ma ɗan takara ta kyakkyawan zato.
Na'a, mai sauƙi ne.
Yawa, mai sauƙi ne a wurin Allah, saboda in ka zo da abu na alkhairi, Allah zai taimake ka kan shi. Ai ko a yanzu da ba shi ba ne gwamna, in an ba shi dama a wannan gwamnatin ya yi abin da ya niyya, to duk wani talakan da ke Zamfara sai dai ya je unguwa don son ran shi kawai, ba wai don rashi ba ko irin ya rasa abin da zai. Ai ba babban abin da muke so yanzu wanda ya wuce abu biyu a Zamfara. Na ɗaya, muka samu kwanciyar hankali, shine zaman lafiya ko?
Tsaro.
Tsaro. Na biyu, harkar noma ta bunƙasa a Zamfara, wanda wannan shi Dauda Lawal da kake magana yana da ƙarfi ko yana da gidan gona inda yake wallafa taki nashi na kanshi, wanda wannan takin kawai yana isa al'ummar jihar Zamfara su yi amfani da shi. A matsayin shi na shugaba, in ya buga shi ya ba talaka, talaka me yake nema? Yanzu kamar irin bana taki an saye shi har 30,000. Wani talaka bai da dubu a damunan nan, wake da 30,000? Sai da wane da wane. An baka taki misali, ko da bashi ne, an ce in ka nomo, ai an taimake ka. To kaga duk irin wannan wasu abubuwa ne wanda ni na sani ita wannan gwamnatin ta Matawalle ta zo ta sa talaka sun yi zubin taki, har yanzu akwai wanda ba a ba taki ba shekara 2. To kaga wannan talaka ba zaman lafiya, kuma dan abin da yake da shi ya kwashe ya sai ya yi zubin taki kuma bai samu takin ba. Kaga mutane nawa ka sai yanzu hawan jini ya gama kai ƙarshen su. Wani za ga yana tafiya amma shi tunanin shi daban ne ai. Wani za ga haka kawai yana ƙaramin shekarun shi amma ya sa kanshi cikin wani tunani wanda hawan jini ya same shi sakamakon irin ruɗun da ya samu kanshi a ciki na yau da kullum a jihar. Ba zaman lafiya, kana kwana daji, dan abin da ka nomo ka saida, abincin da zaka ci ma kana nema. To ko wannan matsalar guda ta abinci aka baka da ita, ai ba ƙaramin matsala ba ce, balle rashin zaman lafiya. To wannan shi yasa muke mai kyakkyawan zaton cewa na ɗaya dai mutum ne wanda dukan su annan biyu din ina iya gaya ma qualities ɗin su wanda na sani, da shi Ikira Aliyu Bilbis Da Dr. Dauda Lawal Dare. So da shi misali, kaga shi Dr. Dauda Lawal Dare yana da quality da a ƙasashen duniya yana da connection wanda zai iya kiran wasu different organizations su shigo a jihar nan domin tallafawa ɓangaren asibitota, ɓangaren welfare ta mutane, ɓangaren wasu abubuwa da sauransu, wanda ba sai an tura kuɗi ba, za a iya ba da percentage ne. Kaga wannan kenan. Haka shi Ikira Aliyu Bilbis, kamar yadda muka sani, tun yana ciyaman ya zo ya yi sanar minista sau biyu, duk yana da irin wannan connection in different countries wanda zai iya gayyato su, za su zo su kawo mana ci gaba. Ina mai tabbatar ma, in Allah ya da wannan magana da za mu yi da kai, za ka gani in dai abin ya tabbata, sai ka ce mun yi hirar nan da kai. Central Zone in ta ba Ikira Aliyu Bilbis dama a matsayin shi na sanata ya shiga, to sai ta tabbatar da cewa da can wahala take, yanzu ne ta samu shugaba. Ina gaya ma wannan. Haka Zamfara idan ta ba Dauda dama, sai ta tabbatar da cewa can da gwamnonin da ta yi suna wucewa ne kawai.
Wucewa suke.
Saboda duk gwamnan da muka a aikace ma, dole mu haɗu gaskiya, magana ta domin Allah, a gwamnoni ba wanda ya kamanta ya yi matalaka aiki wanda ya wuce Abdulaziz Yari, magana gaskiya. So da ya yi hanyoyi wasu wuraren, ya yi makarantu, ya yi asibitota, magana ta domin Allah. So da in za ka yi magana, ka faɗi son ranka, ka faɗi abin da ka sani.
Ka yi adalci.
Amma ni yanzu ka tsaye da ni ka ce in faɗi ma wasu abubuwa wanda zan iya hitowa da babban murya in kawo wani defending na Matawalle, ban da shi, ba wai Ban da shi, ban da shi.
Kwata-kwata.
Dan idan za ka faɗi abin mutum a cikin 100, in so samu ne ka samu ko da 50 ka riƙe, kaga kana da percentage. To ban da percentage ɗin da zan defending ɗin Matawalle, ni ban da shi, ban san shi ba. Yan takarkarin nan na PDP guda biyu ina iya defending ɗin su wanda ba ciki suke ba. Zan iya kawo wasu abubuwa da suka yi a jihar. Kaga kamar shi Kira Aliyu, zan iya kawo ma ayyukan da ya shi kanshi. Wanda tun yana ciyaman akwai irin School of Health Technology, shi ya kawo ta. NYSC Cup ta jihar Zamfara shi ya kawo ta. Ka gane ko? Akwai lokacin da yana ciyaman asibitota irin masu gado 40, 60, 20 ya yi, masallatai ga su nan, irin gada ɗin nan da ake yi da sauransu. Kaga kuma yanzu ma wannan zamanin da aka zo, ba kowane ciyaman ba ne zai iya zuwa yi wannan ayyuka, saboda suna zuwa allocation ɗinsu yana zuwa direct to gwamna, ba wai direct to da account ba.
To Amma shi Matawalle, ba kwa ganin kamar shi mulkin shi ya zo lokacin da babu zaman lafiya, za a iya cewa a kusan gaba ɗaya ma Najeriya baki ɗaya, shi isa ba a ganin abubuwan da yake yi, saboda kawai mutane hankalinsu ya karkata, babu zaman lafiya ne ba.
Rubuta kana da Bari ta gama.
Shi yasa ba a gani.
To ai kin ce mulkin shi ya zo akan rashin zaman lafiya. Na Abdulaziz Yari a ya zo?
Eh, to shi ai ya ɗan kawo gangara kafin abubuwan suka yi tsamari sosai.
Shi na Abdulaziz Yari?
Eh.
To gaskiya ne. To bari ki ji, mulkin Matawalle, in Allah ya baka mulki, an ce in Allah ya ma ni'ima ka gode mashi. Farko da aka bashi wannan mulki, ya kamata ya yi wasu abubuwa, ko da ɓangaren tsaron ne ya mai da hankali mana, ko ba haka ba? Amma mu mun san ya kira an yi taro, an yi meye da sauransu na biki, ya kira wasu an yi gasu nan dai abubuwa wanda ba su ma misaltuwa. Maimakon a ce aikin ya sa gaba ko kuma tsaron ne aka sa gaba, sai aka ɗauki wasu abubuwa wanda ba shi ba ne. Yanzu shi kanshi in za ki zannar da shi, kama kama zai dinga miki, don abun da baka yi ba, ba za ka faɗi ka yi shi ba. Abun da a matsayinka na gwamna dai, bari yanzu ka yi magana akan renovating na government house, cikin government house, shi kan shi ai ba ciki yake kwana ba, gidan shi na gefe. Da gidan shi da government house wani yake kyau? Yana da gida gefe, ai ba ciki yake kwana ba. Kaga talakan Zamfara ba ruwan shi da matsala cikin government house dan ka je ka gyara ta. To je ka ya gyara government house, hanyar waje ta government house wadda zaka bi ka wuce, ai talaka zai iya bin ta ko? To ka je ka ga ya take.
Na'am. To Shamsu, ina ganin za mu dasa aya a nan saboda lokaci. Alabashi domin suka samu wata rana ma je mu gayyato ɓangaren shi a gwamna Bello Matawalle ɗin, mu haɗa ku domin mu ji ina gizo ke saƙa ga ga su wa yanzu izo yanzu ka bayyana ka kuma ma wani ma mai kallo da ɓangaren shi ɓangaren Bello Matawalle, kai ma kana iya zuwa ka zo ka mai da martani dangane da abin da Shamsu ya faɗa wanda kake ganin cewa ba haka ba ne. Wannan dama a gare ku a dukkanin sauran jam'iyyu, tare da fatan za ku koma gida lafiya. Muna godiya da lokacin ka da kawo. To Fatima, idan kin shirya, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Komar Shamsu Lawali Bilbis.
Wanda yake matashin ɗan siyasa ne. Sai kuma waɗanda suka taya mu shirin ya zo muku, akwai wato Mr. Suleiman Hassan da ya lura mana da kyamara, sai kuma Mr. Daniel da ya tace mana shirin. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu yi cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.